إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, يومنا 15 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan 5 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Hadayiqul Mawaddati war Rahma min hadayin Nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ma'a zawja. Za mu tashi yau albabu sabi'u, haka ne? Babi na bakwai ko? Haka ne? Shafi na 79. Sunanun fil ibadati wa ta'a, sunnonin da za a yi koyi da Annabi, an gane, wajen taimakawa matarka wajen bautar Allah da biyayya ga Allah, shine sunanun fil ibadati wa ta'a. Yana daga kyakkyawan mu'amalar da ake buƙata a gare ka, kai wa iyalanka, an gane, ka dafa wa matarka, ka taimaka wa matarka, sunna ne. Annabi ne nuna mana haka wajen tabi Allah, wajen tabautawa Allah. Shine wannan babi abin da zai kawo mana kenan. I'anatu zawjati ala ta'ati Allah ta'ala. Kaji ba fasalin da ya fara buɗe mana kenan a babu, dan babi kuma za mu iya samun fasalin luka a ciki. Taimakawa matarka ala da'atin lahi ta'ala, wajen biyayya ga Allah. Malam ya ce azzawaju, aure, shirakatun, ai kamfani ne, ai shi aure tarayya ne, kamfani ne, fi duniya wal akhirah, tarayya ce da ake yi ta duniya da ta lahira. Wa a'zamu ma yashtariku fihi zawjani, mafi girman abin da kuma ma'aurata guda biyu za su haɗa kai su yi tarayya a kansa, wa da'atul lahi, ko ta ce biyayya ga Allah. Aure ai kamfani ne, ka kawo naka, ka kawo, a haɗu a haɗa don a tada wani abu, don a yi wani abu. To babban abin da za a yi tarayya da shi, ka taimaka mata ta taimaka ma wajen me? Fi da'atul lahi, wajen biyayya ga Allah. Wa qad qala Allah ta'ala, tunuba kuma Allah ya kafa wannan dokar, ya kafa wannan ka'idar, ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Ya ku maza da mata, ya ku mu'minai, ku rinka taimakekeniya akan biyayya ga Allah, ku rinka taimakekeniya akan tsoron Allah. To kaga wannan kowa da kowa ne, an gane, ka taimaki kowane ma mutum akan yaba Allah, ya kuma matarka, ke ma ki taimaki kowa akan yaba Allah, ya mijinki. Wan nabiyyu, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam da abin rahama, yayi addu'a da Allah ya tausaya liman aikata zaujatahu, Allah ya tausaya wa wanda ya tashi matarsa liqiyamul laili, dan ta qiyamul laili. Kaga dare sai an tare taimako da dare, dan wani yana bacci malam, in baka taimaka maka tasar ba, wallahi sallar asuba ma ba zai iya ba, ballan tana ya tashi ya qiyamul laili. Annabi ya ce Allah ya ji kan, Allah ya tausaya, Allah ya rahama ga wanda yake tashin matarsa dan ta qiyamul laili. Waja'ala zalika, Annabi ya sanya hakan sababan, sababi ne li ziyadatil khairi, na karuwa alkhairi, wal barakatin, da albarka, fil baiti, a cikin gidan aure. Gidanka mutukar kana taimaka matarka, ka tashe ta ta yi kiyamun laili, ta taimaka maka ka tashi kai kiyamun laili, malam, sababi ne na albarka. Don ita sallah ta nafilfili a cikin gida tana jawo alheri, tana jawo albarka. Yasa Annabi ya ce kakku bar gidajen ku kamar makabarta, dan makabarta ne ba a yin me, ba a yin sallah ko ta farilla ko ta nafila. Malam ya ce fa zawji salihu, kaga miji nagari, la yaktafi bi ada'il ibadati wahdahu, baya isuwa da yin bautar Allah shi kadai, dan ya sauke nauyi ya yi ibadar shi kadai shikenan. A'a, duk miji nagari baya wadatuwa da haka, bal ya Harisu, yana tsananin ƙaunar, ala an takuna zawjatuhu, a ce yau matarsa ta zama sharikatahu fiha, ta yi tarayya da shi wajen bautar Allah, kowace irin bauta, duk bautar da zai yi, zai so a ce lallai matarsa ta yi tarayya da shi a wannan gurin. Kiyamun laili zai tashi zai da asubahi, ainihin wato sallar asubahi, azumi ne zai yi, A'a, wata zakka zai yi, wani alheri zai, wani sada zumunci zai, komai ya kamata yau matarsa na sai ke ma yi, ke ma yi. Yanzu zan je ziyara, zan gaida iyayena, kin ga dan abubuwan da na so siyo malam, ke ma ɗebi ya bata, tafi ki je sai da ce iyayenki, ni ma kin ga yanzu zan tafi, taimaka mata kai. Dan Allah ana ganewa, taimakon ta kai. Kin ga dan wannan abu da na tanada zan yi alheri, ke ma yana dan kuɗin nan naki ɗebo, ke ma ki sadaka, ki alheri, wannan ana buƙata malam. Ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce rahimallahu, ga hadisin nan zai kawo ma, Allah ya tausaya wa rajulan, mutumin da qama minan laili, ya tashi a wani ɓangare na dare. Kaga ba a tsaye wa daren gaba ɗaya, ka kiyaye. Salla fa salla, ya salla, ya qiyamul laili kenan. Wa ya kaza imra'atahu, ya tashi matarsa, ko daidai lokacin da zai yi ko bayan ya gama. Fa in abat, idan ta ki tashi, na ba fi waje ya halma'a, ya shafa ruwa a fuskarta. Shafawa fa ta tausayawa, an gane, da mutuntawa da karramawa, ba kun jima mata ruwa zai ba, ba ga an ce na ba'a, shafa mata ruwa a fuskarta, yana mai mata kiss, yana mai zabga mata kiss na soyayya. Ce wancan tashi ke ibada malam, an gane. To wannan kiss din idan ta ji shi malam, sai ga ta tashi cikin nishadi, cikin farin ciki malam, saboda ka bata zaburau, ka zaburar da ita malam. Dan Allah ana ganewa, haka ake yi, haka ake yi. Hadhihi al-mu'awana, malam ya ce wannan hadisi yana na Abu Dauda, shi ya rawaito shi, wasu ahul Albani, Albani ya inganta shi fi sahihi Abi Dauda. Hadhihi al-mu'awanatu, ya ce wannan taimakekeniya, laysat ikrahan, ba fa tilastawa bace malam, cikin hikima zaka yi ta, cikin tausasawa ake, ba ta ƙarfi da yaji zaka yi mata ba, ba ta dole zaka yi mata ba, bal tazakirun, kaji ba, tana santarwa ce malam, wata hafizun, zaburarwa ce, amma fa birifiqin wani rufin, an gane, da tausasawa malam. Ina fata an gane ko, da tausasawa, da yi ƙasa ƙasa, da ainihin tausasawa da lausasawa, haka ake yi. Ba zo kawai ka zo ka kwara mata ruwa ba ne, ko ya zo kawai ka gamza mata mari ta yi gaman lalle, ai ba za ta yi ba. Ko kai mata daɗe, an gane, tash tash ki kiyamun laili, wallahi ba haka ake ba. Shi sai ce ma laysat ikrahan, idan ka dalla mata mari, ai kaga ikrahan ne, ya zama tilasta malam. Ba tilasta ba ne malam, ana yin sa ne faɗakarwa ce. Wancan tashi mana ke bautawa Allah, an gane, tashi ke kiyamun laili ke ma mana, irin yadda ne ɗin nan, kin ga yanzu ne na gama, yanzu za mu yi, an gane, eh, ta sausawa da yi mata kiss malam, ina ba da lallaba ta, an gane ko, da haka ake yi, wai da tashi. Wa zawjin ladhi yuqizu zawjatahu, kaga mijin da yake tashin matarsa li qiyamul lailin, dan ta qiyamul laili, aw ya huffuha, ko kuma ya zaburar da ita ala siyamin nafali, akan azumin nafila. Ke gobe nake so za mu tashi da azumi, kin san azumin nan na ayyamul bid ne, 13, 14, 15. Annabi ya ce duk wanda ya yi shi Allah zai ba shi ladan azumin shekara guda. Ya kamata mu yi gaba ɗaya da ni da ke, dan ya fi a ce ni zan yi ke baki ba, ko ke ki ne ban ba, an gane, za mu fi nishaɗi, an gane. Ka zaburar da ita, ga gaya mata falalar malam, gobe zan tashi da azumin Litinin, gobe zan tashi azumin Alhamis. Kin san ranar Alhamis abin da annabi ya ce ranaku ne da ake ɗaga baya, ake ɗaga ibadun bayi na sati na sati. Sannan rana ce da ake buɗe aljanna a ɗaga bayan mutane. Rana ce da Allah yake kallon bayi ya ce duk zunubin da kuka yi na gafarta muku, illa mushrikun, sai mushrike, au mushahinun, sai wanda yake gabar dan uwansa, ba a gafarta mara ranar Alhamis. Wannan da haka ake kaza da dole ki yadda azumin nan kewa dole ki, ba da haka ake ba malam. Da wannan faɗakarwar malam sai ka ga ita ma ta tashi da shi. Jama'a ana ganin karatun da kyau. Aw yuzakkiruha, ko kuma ya faɗakar da ita, an gane, ya mata wa'azi, ya tunasantar da ita bil azkari, da azkarin da annabi ya koya. Kin ga wannan zikiri na safan nan ka koya mata, kin ji falalarsa, kin ji yadda annabi ya ce. Annabi ya ce duk wanda ya wannan zikirin subhanallah wa bihamdihi, an gane, za a yi mun rugurguzo na zunubi, ko da zunubinsa ya kai kumfar kogi, idan ya 100 da safe. Da yamma idan kika yi 100 za a yi miki rugurguzo na zunubi har a wayi gari. Kaga duk wannan sai ta zabura ita ma, sai ta rinka yi, kai ma ka zauna ku rinka yi har sai rana ta fito. A zakari ga sunan, innama ya sa'a, kawai zai rinka ƙoƙari ne fi najatiha, wajen tsiranta, Wa rif'atiha, da ɗaukakarta, fil akhirati, a lahira. Haka zai rinka yi, ya rinka ƙoƙari, ya iya ƙoƙarinsa wajen ya ga ta tsira daga allaka, wajen ya ga ta ɗaukaka a lahira. Haka zai nuna mata, zai rinka gwada mata kin ga waɗannan abubuwan su suke ƙara wa mutum kima da daraja wajen Allah, su suke tseratar da shi daga azabar wutar jahannama. Ba ki ga annabi ya ce qiyamul laili da abu salihina ba? Mutum nagari ne yake qiyamul laili. Ke ba ki son ki zama ta gari? In ga mutum baya qiyamul laili ba nagari ba ne, saboda annabi ya ce da abu salihi al'ada ce ta mutane nagari. Ashe kaga wanda ba nagari ba zai iya qiyamul laili? Ka ringa jan hankalin da wannan, ki zama ta gari, ki tashi mu ringa qiyamul laili. To shikenan sai ga tana yi. Wa qad qala sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ad-dunya, duniya, mata'un, jin daɗi ce. Wa khairu mata'id dunya, fiyayyen jin daɗin duniya, al-mar'atu salihatu, mace ta gari. Kai baka san matarka ta zama ta gari? Da waɗannan faɗakar da ita da kake yi, da wannan tarayyar da kuke wajen biyayya ga Allah, shine alama na nagarta, shine alamar za ta zama mace ta gari. Idan ta zama ta gari, kai kuma ka caɓa. An gane? Dan in matarka ba ta gari bace, to ba wai za ta zama. Wallahi wasu malaman sun ce ta fi bom in mace ba ta gari bace. Fiyayyen jin daɗin duniya, Allah ya ma arzikin mace ta gari. To kai baka san ta zama ta gari matarka? Rawahu Muslim. Malam ya ce wal mar'atu salihatu, ita kuma mace ta gari, tu'inu zawjaha, ita ma tana taimakon mai gidanta, ala ta'ati, akan biyayya ga Allah. Wa kazalika zawju salihu, haka shi ma miji na gari, yu'inuha, shi ma yana taimaka mata, li yakuna baituhuma, dan gidansa ya zama baitan, gida ne, min biyuti zikiri, daga gidajen da ake ambatan Allah. Ka taimake ta, ta taimake ka. An gane? Ka tashi da asuba, an yi sallah asuba yi, ita ma ta yi, zauna mai zikiri. Sai ka dawo gida ma ku zauna. An gane? Ga zakarin nan dan ka tabbatar tana yi, bata koma bacci ba. Ka tashi da azumi, ke ma tashi da shi. Ina fata an gane. Kana na filfili, tashi mai na filfili na kiyamul laili. Ana yi, ana yi, ana yi, sai gidanku ya zama gida ne daga cikin wazakirin Allah kafira wazakirati, masu ambatan Allah maza da mata. Ba Allah ya yabe su ba? Masu yawan ambatan Allah maza da mata, haka Allah ya ce wazakirin Allah kafiran wazakirati. An gane? Allah ya yabe su. Ƙarshe mai ce? Adda lahum, an gane, magfiratan ko wa ajran azima. Allah ya tanada musu lada, an gane, babba da kuma me, an gane, wa ajran aziman, aljanna kenan. Mu'awanatuha, malam ya ce taimakawa matarka ala da'atin lahi, akan biyayya ga Allah, min tamamil qiwama, yana daga cikar, an gane, wato kulawa da aka ce ka yi, baka dama da aka ce ka kula da gidanka, shine qiwama. Alqiwamatu, abin da ake nufi da qiwama, la ta'ni at-tahakkum faqat, ba na nufin kawai ka zama kai shugaba ba ne, me yin hukunci ne. A'a, ba hukunci kare take nuna ba, kawai kai dai ka ɗauka ta hukunci. Bal tashmilu ri'ayat zawjati, ya tattare kula da matarka, fi diniha, a wajen addininta. Yana ƙarƙashin kiwama. Wai kiwama ba kawai yi bari ba, an gane, ka rinka wani hura hanci, kana tsora mata dokoki kala kala, ba shine kiwama ba. Mala kiwama ta tattare hadda taimakon matarka, kula da matarka a wajen addininta, wata shijiniha, da ƙarfafarta, ala da'ati, a wajen biyayya ga Allah. Domin liƙaulihi ta'ala, Allah cewa iqu anfusakum, sai ce wa ahlikum nara. Allah ya ce ku kiyaye kanku, ku tsare kanku, an gane, ku tsare iyalanku shiga wutar jahannama. Ba kai kai aka ce ka tsare kanka daga shiga wuta ba. Ai ka kana sallah akan lokaci da azumin nan duk kana ya mama ka duk ba ta yi, amma abin da ya dame kawai. Kullum malam za ka ganta banda ɓanna, banda fasadi, banda shashanci, banda saban Allah, ba abin da take yi. Ta wurin ta sa TV a gaba tana kallo series na kalle kalle, daga wannan sai wannan, a danna nan, in an gama daga wannan a danna nan, in an gama daga wannan a koma nan. Wai babu ne da mai ka kuma kai mata wazi, ka faɗakar da ita ta daina. Ɗau series na alƙur'ani. Yau na son kullum ki ringa yin izifi 6, duk kwana 7 za ku yi sauka, duk kwana 7 za ta sauka, kullum ku yi izifi 6. Kullum ka lazamta mata, ina son in ganki kawai da ƙur'ani a gabanki, na ware miki daga safe zuwa la'asar in ga kin sauke, in ga kin yi izifi 6, lallai ne. An gane? Amma ba ka ƙyale ta ba kawai malam series ake ta kalla kala kala, gidanka ba zai albarka ba, ƴaƴanka ba za su yi koyi ba, ba su samu gidan koyi ba, ba su samu uwar koyi ba.
Mana ya ce fal hadisul mutaqaddimu, kaga hadisin da ya gabata, yubayyinu, yana bayyana mana annal qiwamata, cewa shi shugabanci a gida da aka baka, laysa li ishba'in nafsi faqat, ba wai kawai dan ka biya buƙatar ka ne kawai ba, bal li qiyadatil baiti, so ake ka ja gidan da iyalan gidan na hawal jannati, gidan aljanna, haka ake so, shine kiwama. Amma an baka shugabanci a gida kawai dan me? Dan kawai kai ka more, kana da mace kawai kai dai kullum ta ma abinci ka cika koshi, ka zo dai ka kwanta da ita, an gane, ka biya bukatunka. A ba da haka aka baka wani kulawa da gidan ba, an baka ne dan kai ake sa ran, an gane, zaka ja hankalinta ku tafi da kai da ita ku tafi aljanna. Liki na hawal jannati ake buƙata. Wa zawjin nasihu, kaga miji na gari mai nasiha, an gane, yu'inu zawjatahu, yana taimakawa matarsa ala da'atin, akan biyayya ga Allah, fa yanalani al'ajara ma'an, gaba ɗin sun samu lada, shi ya samu lada, ita ta samu lada. Wata zidadul qulubu safa'an, sai zukatansu gaba ɗaya su ƙara tsarkakuwa, su ƙara wankuwa. Kai zuciyarka ta tsarkaka, ita ma ta tsarkaka. Ba wai kai kada ake buƙata ka zama tsarkakakke ba, ko ita kada ta zama tsarkakakkiya. Kullum sai zukatan ku su rinka ƙara ainihin tsarkaka, suna wankuwa saboda ibada da kuka lazamta kuna yi, tana taimaka ma, kana taimaka mata. Albaitul ladhi yata'awanu fihi zawjani, kai duk gidan da ma'aurata guda biyu suke taimakawa junansu alal ibadati, malam ya ce akan ibada, baitun mubarakun, gida ne mai albarka. Ce wallahi gida ne mai albarka malam. Wa zawjul ladhi yuqizu ahla, duk mutumin da yake tashin iyalansa bi da'atin, akan su rinka biyayya ga Allah, to yanalu du'a annabi, lalle yana samun addu'ar annabi. Kai ba ka san ka rinka samun addu'ar annabi bin rahama, da annabi ya ce Allah ya ma rahama, hanya ta shiga aljanna. Dan addu'ar annabi ba ta faɗuwa, annabi taɓa addu'a ta faɗuwa, in dai addu'a Allah ya karɓa. Shi ya ce Allah ya yi rahama ga wanda yake tashin matarsa ta kiyamul laili bayan ya yi sallar ko kuma yayin da zai yi. Ita ma haka hadisin, Allah ya rahama ga matar da take tashin mai gidanta idan ya ƙi, ita ma ta ɗan yayyafa ruwa, ta shafa ruwa a fuska malam, shi ma cikin tausasawa yake nufi, ba wai ta kunguma ruwa ba, ta kunguma ma ruwa, ta kunguma mata ruwa, an gane ka na gaya muka ka ga a'a bi ludufi wa rifiqin, da tausasawa malam, da shafa mata ruwa malam, kana shafa ta kana tare da gaiga ta tashi, an gane, ka tashe ta malam, ka rungume ka ga ce tashi mai ibada, sai ka ji da nishaɗin ta malam ta tashi. Amma ka gabza mata mari, ka tilasta ta, sai da ce mata wai wajibi ne, haka za ta ce wai kiyamul lailin wajibi ne, ba za a yi ba. Me yasa ka fusata ta? Me yasa kin fusata shi? Kin zo kin takura mar, to ai ni so nake ka shiga aljanna, sai yi so na damu da ka tashi, ni za nake dukan ka, an ciki da kyan, sai ka ga mata bala'i, yake nan daren ya rikice. Ko ba haka ba ne? Ce aka yi bi rufiqin wal rufe, kai din ita din. Ana gane karatun da kyau, Allah ya ƙara ganar da mu. Malam yake cewa an gama da wannan babi. Ka ji taimakon matarka akan biyayya ga Allah, ke ma ki taimaka wa mijinki akan biyayya ga Allah, yana daga haƙƙin matarka, yana daga zamantakewa mai kyau. An gane sababin haka yana haifar da shiga aljanna, yana haifar da addu'ar annabi ta karɓu, Allah ya ma rahama, kuma gidanku zai albarka. Albabu saminu, babi na takwas, sunanun fil mawaddati al mustamirra. Malam ga wasu tada, ga wasu sunnoni da zai koya mana na annabi da yake haifar da soyayya ta dore. Kana son soyayya ta dore a gidanka? Matarka ta ci gaba da ƙaunarka, kai ma ka ci gaba da ƙaunar matarka. To bi tsarin nan da annabi yake yi, bi tsarin da annabi yake. Sunanun, an ce sunanun, sunnoni na annabi, koyarwa ce ta annabi, yadda annabi yake ya gwada mana, ya koya mana don soyayyar gidajenmu ta ɗore. Muna da buƙata ko? Amma wasu daga sanda fa ta tare, to soyayyar na an bata a soro, shikenan malam, sai gidan ne ya zama kamar jahannama, kamar kurkuku. Sunanun, malam, wasu sunnoni za a koya ma yadda annabi yake yi fil mawaddatil mustamirra, a cikin soyayya da take zarcewa, ƙaunar da take zarcewa. Ga su. Na farko, i'lanu tamassuki bi zawjati min husnil ishra. Malam ya ce bayyana wa matarka cewa fa ni da ke mutu raba. Ka ringa bayyana matarka haka, ke Ina ai ni da ke mutu ka raba fa. An gane ko? Wannan yana daga kyakkyawar mu'amala da shari'a ta nema mu rinka yi. Ita ma ta rinka nuna ma, kai wane, ni fa ina fa son ka so na ƙarshe fa. In gane ko? Ba wanda zai raba ni da ke har abada. An gane? Mutu ka raba fa tsakanina da kai, ya mai gida. Kai ma ka ce, ke wance, ke ina fa son ki sai na ƙarshe fa, mutu ka raba kuma tsakanina da ke. Wannan yana yaban mata da kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwa. Bari mu ji min haƙƙin zaujati. Ya mai gida, yana daga haƙƙin matarka an ta sha'ura bil amani al'atifi, ta rinka ji a jikinta tana samun amana ta ƙauna, al'atifi ne ta soyayya, ta samu aminci na kana son ta 100% kuma ba za ka iya rabuwa da ita ba. Wallahi duk mata suna son wannan, in ba ta samu ba kullum da take da kai. Da amincin da za ta samu na abincin da za ka kawo mata ba kamar wancan amincin ba. Wa anna zauja, mace tana son ta ji a ranta mai gidanta mutamassikun biha, yana kakau, yana riƙe da ita, ba zai iya rabuwa da ita ba har abada. Kai hasatan fil mawaqif allati qad yusawiruha fiha ash-shakku aw al-khawf min al-firaqi, kai ballantana ma a wasu lokuta, a wasu yanayi da kurin kokonto zai iya ɗan mata, tsoro zai iya ɗan mata. Shin wataƙila za ka iya rabuwa da ita wani yanayi? Ina fata an gane. Wataƙila ko ta yi wani abu, ina fata an gane, ta yi wani abu da wannan abin idan ta yi, mafi yawan maza ba sa zama da mace, mafi yawan zama maza sakin mace suke yi. Ta yi wannan abun, kai kuma to a daidai irin wannan tana cikin ɗanɗaɗin, tana cikin shayi ɗin, a irin wannan ka ce mata kwantar da hankalinki, rungume kayanka, ka ce wance mutu ka raba ba ne da ke. To a irin wannan kayi mace tana samun nutsuwa malam. An gane shi ne ma'ana. Wa ala tamassuku, ya ce kaga wannan riƙe wanda aka ce ka riƙe matarka, an gane, ka rinka nuna mata cewa ni fa ba zan iya rabuwa da ke ba har abada. Ya aki su ƙaunahu, shi yake fassara mana, shi yake fassara mana faɗin Allah da ya ce wa ashiruhunna bil ma'rufi. Allah ya ce ku rinka mu'amalantar mata da abin da yake kyakkyawa a shari'a, da abin da yake kyakkyawa a al'ada. Wa yaj'al al-alaqata, kaga hakan shi yake sanya alaƙa matinatan ta zamo mai ƙarfi amma matahaddiyati a gaban yayin da aka samu wani challenge na rayuwa. Duk lokacin da aka samu wani challenge na rayuwa, idan ta san kullum cewa kake da ita, ni fa tsakanina da ke mutu raba, ni fa tsakanina da ke mutu raba, ina fata an gane. To duk lokacin da wani ƙalubale ya zo na rayuwa, za ta samu nutsuwa a rayuwarta. Me kalubalen? Sai ka ce za ka mata kishiya, malam, ƙalubale ne a tare da ita. To wallahi daidai irin wannan lokacin ba abin da zai dame ta dan ka ce za ka yi mata kishiya. Shine at-tahaddiyati. Ɗaya daga cikin kalubalen rayuwar mata, ai a ce za mata kishiya. An gane? Ɗaya daga cikin kalubalen rayuwar mata, ai ka ce yau za ka tafi wani gari ka je kai kasuwanci, za ka yi wata ɗaya, wata biyu, yadda ji kawai ka yi aure a can, ko ba haka ba ne? Kawai ka dawo da mace, ai mata ta ce na auro a can. Na fata an gane. Duk wani ƙalubale ne. Irin waɗannan kalubalen yayin da kake gaya mata ke wancan ina son ki fa mutu ka raba, za ta ringa samun nutsuwa yayin da irin wannan kalubalen suka ringa bujirowa. Ta san duk wannan abun, duk irin da aka shiga ba za ka yi rabuwa da ita ba. Da Allah ana ganewa. Ana Aisha ta ga dalili dan ba ya ce sunnan annabi zai gaya ma ba, zai gaya ma yadda annabi yake yi. An karbo daga sayyida Aisha radiyallahu anha fi qissati Ummi Zar'in, a qissar Ummu Zar'in tace annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama qala laha, ya ce da ita, kuntu laki ka abi zar'in, kin ga irin ƙaunar da nake miki, irin kyautatawar da nake miki, wallahi ni kamar Abu Zar'in ne li Ummi Zar'in, ga Ummu Zar'in. Ni a wajena, ni ke a wajena, wallahi irin san da nake miki, irin ƙaunar da nake miki, irin kyautatawar da nake son ko in ci gaba da yi miki kuma nake miki, wallahi kamar Abu Zar'in nake ga Ummu Zar'in. Sai dai ke, sai dai ni da ni da ke mutu raba, don ke ba zan rabu da ke ba. Shine ƙarshen hadisin da bai kawo anan ba, ba ruwayar Buhari ce da Muslim ba. Ai ba Allah karatun da ya ce gaira anni la udallu kike, sai dai ni ba zan sake ki ba. An gane? To shine ta samu nutsuwa. Dan da ta yi tunani, ni kin gani kamar Abu Zar'in nake a wajen Ummu Zar'in, sai in ta yi tunanin ƙarshen kissar, ai Abu Zar'in ya rabu da Ummu Zar'in, ba ta samu nutsuwa ba, ba ta samu nutsuwa ba. Amma da Annabi ya gaya mata, ya ce kin san Allah, irin san da nake miki irin san da Abu Zar'in yake wa Ummu Zar'in ne, irin san da Ummu Zar'in take wa Abu Zar'in ne wa ba ka muke da ke. Shi ya baka labarin, amma da aka zo ƙarshen labarin sai ya ce mata, an gane, kuntu laki ka Abi Zar'in li Ummi Zar'in, sai dai ni ba zan rabu da ke ba har abada. To anan shine mahallin karatun, ni ba zan rabu da ke ba har abada. Abu Zar'in ya rabu da matar samala saboda yana son haihuwa, ita kuma ba ta haihuwa. Shine dalilin rabuwa malam da suka yi. Tarihi ne na jahiliya malam, duk wata kyautatawa a cikin matan nan guda 11, an gane, suka haɗa a biki, kowace ta ce alkawari mu yi yarjejeniya, mu tafa hannu. Kowace mace ta faɗi irin ɗabi'ar mijinta da yake gare ta, kuma ta faɗi ta yadda tsakani da Allah za ta faɗa. Da suka faɗa, kowace da ta faɗi mijinta. Amma ita da ta zo malam, ita ce ta ƙarshe, yabin da ta yi wa mai gidanta, ta yabi mai gidanta, ta yabi uwar mai gidanta, ta yabi yarinyar da ta samu a gidan mai musa aiki kenan, ta yabi yaron da ta samu a gidan, ina fata an gane, ta yabi mai gidanta, ta yabi jin daɗi da fantamawa da wadaɗawa da ya mata. Ta ce dai da ƙarshe malam mutum ne mai son haihuwa. Da ya fita ya ga wata mace malam da yaya biyu tana shayarwa, sai ya zo ya sakin, ya ji ya auro waccan, yana sakinta malam ba ya ta dace ta aure mai kuɗi ba kuma, wanda a kuɗi ma ya linka Abu Zar'in, dan ta ce garken shanu yake kawo mata, da garken raƙuma, da garken tamakai, abin da yake kawo mata kenan. Amma ta ce wallahi ta fi ƙaunar Abu Zar'in fiye da wannan mutumin na biyu. Ta ce wallahi na fi ƙaunar Abu Zar'in fiye da wannan na biyun, domin abin da Abu Zar'in ya yi min, an gane, in an kasa abin da wannan ya yi min gida 10, ina fata an gane ko, ta ce wallahi abin da Abu Zar'in ya yi min, wannan mutumin bai min kashi ɗaya ba. Me dalili? Malamai suka ce husnul mu'amalati ne malam, kyakkyawan mu'amala ne. Mace tana son kyakkyawan mu'amala. Abu Zar'in ya yi mata kyakkyawan mu'amala. Don haka wannan hadisin yana da kyau ku karanta shi, ku karanta sharhin da Alƙali Iyad yayi, za ku ƙaru, za ku gamsu. Ku karanta littafin, ina son wata ran zamu yi in Allah yadda. An gane, a irin wannan makaranta tamu da muke yi ta me, ta bayani akan aure, ta bayani akan zamantakewa aure, yana da kyau littafin mu karanta shi, mu karanta hadisin, mu karanta sharhin Alƙali Iyad malam, za mu ƙaru. Ka ji billa billa da irin fiqhun da aka fitar a ciki malam. An gane, wallahi babban abin da yake sa ka mallake mata kyautatawa, husnul mu'amalati, haka aka ce, al-ibtisamatu wa husnul mu'amalati, shine kadai. Shi na biyan ba kyakkyawan mu'amala, ga kuɗin amma ba kyakkyawan mu'amala. Shi ko wancan shi ma yana da arzikin amma bai kai wani biyan ba, amma yana da kyakkyawan mu'amala, sai zuciyarta tafi ƙaunarsa fiye da na biyan. Kar ka ɗauka mace wai kuɗi yana sa a samu su, dukiya tana son a samu ya mace, kyakkyawan mu'amala ce take sa a mallaki ya mace. Ya kuma za ku kiyaye da kyau. Shi ne Annabi ya ce to ni ba zan sake ki ba, amma ni ma wajen kyautatawa gare ki da yadda ke ma kike ƙaunata, daidai tashbihi ne ka Ummu Zar'in labi Zar'in, an gane, filme sai ka ce fi husnul mu'amalati wal mahabbati, an gane, shine wajen shabai din ai ana gane har kyau ko, amma la fil firaqi, dan da ƙarshe ya rabu da ita. Shine yace ni ba zan taɓa ruba da ke ba. To shine muhallin karatun da malam yake so ya gwada mana nan. Anan sai ta samu nutsuwa. Me yake sa soyayya ta dore? Ka gane, ke ki fahimci mijinki fa yana son ki, ba zai rabuwa da ke ba. Ita an gane, kai ma ka fahimci matarka tana son ka, ba za ta iya rabuwa da kai ba. Malam, wannan yana sa soyayya ta zama dawwamammiya, soyayya ta rinka ci gaba da dawwama. Bi hadhihi ibara, kun ji ba, yace da wannan dan bayani da Annabi yayi mata, yayi wa Sayyida Aisha, a dan nabiyu, Annabi ya ba wa zaujatahu, matarsa, amanan, samun amana, wadda mani na tanda nutsuwa. Ya ce ni ma irin san da nake miki irin san Abu Zar'in ne, da kyautatawa da kyakkyawar mu'amala, kuma ni ba zan rabu da ke ba. Ma muqaranati nafsihi, tare da kuma Annabi ya gwama kansa bi afdalil azwaji, da fiyayyen miji, fil qissati, a qissa allati kanat tuhibbuha, wacce Sayyida Aisha take son kissar, dan ita ce ita tana son kissan nan. Sai Annabi ya gwama kansa a ciki, don a cikin mutum 11 nan, a mazajen nan kakaf, Annabi ya ce ni kamar wane ne, ya zaɓo da cikin su, sai ya zaɓa a kisan nan wanne ya fi, shine Abu Zar'in.
Abu Zar'in a kissa in ka karanta za ka san gaba ɗaya shine wanda matarsa ta yabe shi ta kowane ɓangare, yabo mai yawa, yabo mai zurfi, yabo mai faɗi mana, tunda ta yabi komai nasa mana. Amma shauran wasu su yabo wani ɓangaren, wani ɓangaren sai kuma yana da mummunan ɗabi'a, wasu kuma ma kawai munanan ɗabi'o'insa kawai suka faɗa, wasu kuma sun faɗi kyawawan amma ba su zurfafa ba wajen yaban. Sai Annabi ya gwama kansa da wanda ya fi daga cikin mazajen nan, sai Annabi ya ce ni kamar wane nake, wanda a cikin mazajen nan da aka faɗa guda 11 ai ya fi su. Shi kuma Annabi ya fi Abu Zar'in ba. Wannan tashbihi ne mala a wajen me? A wajen shabahi fi husnul mu'amala. Yawwa, mala ya ce az-zawjul hakimu, miji mai hikima, ya Harisu yana mutukar ƙoƙari, yana mutukar san ala dam'anati zawjatihi, ya samar da matarsa nutsuwa, khasatan ya ce ballantana ma fi lahazatil qalaqi, a lokacin da take cikin damuwa, lokacin da ta shiga wani yanayi na damuwa, ya ce kai wance ki daina damuwa, na ba san ki ba, me za ki min ki bata min, ni ba wani abu da za ki bata min rai, an gane ko mutu fa ka raba da ni da ke fa. Sai ga ta samu nutsuwa a lokacin, ta ƙara samun kwanciyar hankali. Fa hada yin haka yuzidu hubban, yana ƙara mata so, wa wafa'an, da cika alƙawari. Ita ma za ta tsaya ta zage dantse, wallahi ba ta ci amanar ka ba. Mafi yawan mata ba sa cin amana, ku ne maza kuka fi yawan cin amanar su. Amma wallahi mace in ka nuna mata da gaske kake, wallahi da wahala ta ci amanar ka. Isharar zaujati, ga wata sunnar mala, ba ya ce sunnoni ba da yake suke sawa soyayya ta ɗore, to ga wata sunnar isharar zaujati, ka rinka jiyar da matarka bil amani wa tumanina, an gane da kyau ko? Ta rinka samun nutsuwa a ranta, ta rinka samun kwanciyar hankali a ranta, ka rinka nuna mata al'amanu. Malam ya ce ka kwanciyar hankali hajatun fitriyatun, wannan wata buƙata ce da Allah ya ɗabi'anci ɗan adam akai. Duk ɗan adam yana son kwanciyar hankali. Allah ka ƙara mana kwanciyar hankali. An gane tashin hankalin da muke fama da shi, ya Ubangiji ka gaggauta yaye mana, Allah ka gaggauta yaye mana. Dan wasu bangarori namu malam, kai gaba ɗayan mu ma yanzu ko nan da kake jin ba a yi malam, ai ba za ka samu nutsuwa ba ce dan uwanka a Katsina an kama shi ya zama bawa, ana ta kashe su malam, a Kaduna, a Sokoto, a menene, ai ba nutsuwa tare da mu malam. Wannan amana da ɗan adam yana buƙatar ta, shine abin da ake nufi fidiri. Duk ɗan adam yana son amana. Fidiriya ya ce ballantana malam, ita wannan halittacciya ce fi qalbil mar'ati, a zuciyar ya mace. Bal a kai bar wannan zance ka je na sabo ma, huwa min azami ma tadma innu bihin nufusu. Kai amanu ba ma ga ya mace ba, kwanciyar hankali yana daga abin da zukata ma na duk ɗan adam yake da bukatuwarsa. Shine mafi girman abin da ainihin zukata suke samun nutsuwa. Wa tastaqimu bihi al-hayatu zawjiyya. Babu kwanciyar hankali, da kwanciyar hankali ne malar rayuwar aure take tabbata. Fa zawjatu, kaga mata aure, la yakfiha, baya wadatar da ita an tukusa wai dan an ninka mata suturu, wato da'amu wai dan ana bata abinci varieties kala kala, baya wadatar da ita. Bal barka ji wani zance sabo, labudda an taji da fi zauji har sanada allazi yamiya, tana son ta samu mijinta wani bango ne da za ta ringa jingina a jikinsa, ta samu wannan amanar. Shine abin da ya dame ta, ba ci da sha ba ne. Wallahi da dama ba ci ba shan, amma ta makale mai gidan, ai ayi su rabu ba ta rabu da shi ba, saboda ta samu nutsuwa tare da shi. Tana son ita ya mace ta samu asarada majingina allazi yamiha, wanda zai kare ta. Wal malja'a, tana son ta samu makoma allazi ta'awi ilaihi, wanda za ta rinka komawa zuwa gare shi inda khawfiha, yayin tsoronta, wa du'fiha, da rauninta. Amma yayin da take da rauni, yayin da ta shiga wani rauni, yayin da ta shiga firgici, amma a lokacin nan ba ta nutsuwa wajen mai gidanta, kwaye mata baya zai tozarta ta zai. Ya mace ba ta son irin wannan maza, ba ta samun nutsuwa mala. An gane, an gane duk kuɗinka kuma duk ciyar da ita ɗin duk suturo, amma ba ta da aminci. Dan ya ga dama yanzu yanzu nan ne zai tsabga mata sake ce ya kore ta kawai ya aure wata. An gane? To in ta samu miji mai irin wannan, to a cikin ɗaɗɗar take, a cikin nutsuwa take. Wallahi sai ka ga gaci makar ga suturin, amma tana nan a kanjame.
Sai ka ga ba ci makar ba suturin, amma bulbul da ita, shar da ita, saboda ta samu mai gidan da ta tabbatar amintacce ne a wajenta. Da Allah kuna ganewa? Qala Allah ta'ala, a nan wajen du'ufu da da'afu me bambanci? Du'ufu da da'afu me bambanci? Malamu a larabci wasali yana bambanta ma'ana. A nan in an ce addu'ufu to na jiki ne, idan an ce addu'afu to raunin hankali yake buƙata. A larabci duk inda ka ji an ce fihi da'afun to yana da rauni wajen kwakwalwarsa, idan an ce fihi du'ufun to yana da rauni wajen jiki. Nan ne shine malamai abin da suke bambance mana. Da Allah kuna ganewa? Ku ringa gane irin waɗannan kalmomin. Addu'ufu fil jismi ne, amma wa da'afu shi kuma fil aqli ne, shine bambanci. Qala Allah ta'ala, Allah ya faɗa mumtannan yana mai mana bayanin irin ni'imar da ya mana. Yace falyabudu rabb hadha baiti, ku bauta wa ubangijin wannan an gane ɗaki, allazi at'amahum, shine wanda ya ciyar da su min ju'in, daga yunwa, wa amanahum, shine wanda ya amintar da su min khawfin, daga firgici da razani. Ku kalla a wannan ayar, fa jama'a sai Ubangiji ya hada bainar rizqil buduni wa amnul qulubi, tsakanin arzikin da yake cika ciki da kuma samun nutsuwa mai ta ƙwaƙwalwa, nutsuwa ta zuciya. Malam, shi muka rasa yanzu a Najeriya, duk guda biyu mun rasa su. Wallahi duk ɗan arewa, ban san kudu ba, duk ɗan arewa ya rasa abubuwan nan guda biyu, don muna fama da yunwa, sannan muna fama da rashin nutsuwar zuciya. Misalin da suke bayarwa suka ce yanzu da za ka kawo kura a nan gurin ka ajiye ta, na fata an gane ko, kuran nan a ɗaure fa take, ka kawo tinkiya ka ɗaure ta wajen ka bata abinci, kwana za ta yi ta wuni bata ci abincin ba. Sai suka ce amnu ya fi abinci ma, samun nutsuwar zuciya da nutsuwar kwanciyar hankali ya fi na abinci. Kwana za ta yi wannan tinkiyar ko wannan dabbar, saboda kawai tashin hankalinta ba nutsuwa, ga kura kusa ita wacce ta cinye ta sani, to wallahi za ta kwana ta wani barci abincin nan makarhe ta rame ta lalace. Sai sa Allah ya hada abu guda biyu. Idan an samu abinci babu amanu, babu amanu, ya ce wallahi abincin nan ba zai ciwu ba. Idan an samu haufu, an gane da kyau ko, eh, kuma babu abinci, shi ma babu rayuwar. An gane, ga abinci ba kwanciyar hankali, ga kwanciyar hankali babu abinci, malam duk gaba ɗaya ba za su yi ba a rayuwar. Ni'imomi ne guda biyu da Allah yake kwatanta mana, wanda da ya yi mana su kuma yanzu din ma ya yi mana, amma mun samu wasu azzalumai sun samu cikin yunwa, sun samu cikin rashin kwanciyar hankali. Ina fata an gane. A da shugabannin farko, ina fata an gane, a Najeriya a lokacin nan a cikin kwanciyar hankali muke, ba ruwanmu da yunwa, ba ruwanmu da ainihin tashin hankali. Da Allah duk ɗan Najeriya yana fama da hawan jini? A cikin kwanciyar hankali muke, cikin nutsuwa mala, ba abin da ya dame mu. Satar da suke ma ba abin da ya dame mu. Alhali a wannan lokacin ma irin na daɗin ko satar ba sa yi. Wallahi ko sata shugabanninmu na farko ba sa yi, ba sa sata. Su gama mulkin su garo. Irin waɗannan shugabanni muke buƙata mala. Ya Allah kai mana afuwa, ya Allah kai mana rangwame, dan mun tabbatar da mun taɓa ka ne, mun tabbatar da mun jangwale ka ne, sai yasa ka jarrabe mu da baƙaƙen azzalimai mala, suka zama mana horo, suka zama mana babu yadda za mu yi da su, har gani ake kamar sun fi ƙarfinka. Ya Ubangiji, ba su fi ƙarfinka ba, amma lalle mu sun fi ƙarfinmu, amma ba su fi ƙarfinka ba. Allah kai mana maganin baƙaƙen azzaliman ƙasar nan, Allah kai mana maganin su. Wallahi jama'a muna fama da matsala guda biyu, yunwa da kwanciyar hankali. Shine to abin da ake faɗi a wannan hadisi malam. Wa qad kana an-nabiyyu, malam ya ce hakika annabi ya zama a azama, shine mafi girman man ashara ahlahu, wanda ya kwatanta wa iyalinsa ko ya nuna wa iyalinsa har suka ji a jikinsu bil amani, suka samu nutsuwa. Annabi shine fiyayye. Duk matan annabi a ransu suna da nutsuwar cewa an gane sun aminta da annabi. Ta wace hanya? Bari ku ji. Ana Aisha ta an kai daga sai da Aisha radiyallahu anha qalat, tace ma daraba rasulullahi shay'an qad bi yadihi.
Annabi bai taɓa dukan wani abu ba da hannunsa. Wala imra'atan, annabi bai taɓa dukan ya mace ba. Wala khadiman, bai taɓa dukan bawansa ba. Illa an yujahida fi sabilillah, sai yana yaƙi ne. Ba yaƙi ko da mun zai sare kan kafiri ma. Wa ma nila minhu shay'un qattu, ba a taɓa taɓa annabi ba. A taɓa annabi, ma'ana a ga annabi bakar magana ko ka zalunci annabi. Fayantaqima min sahibihi, ya rama, bai taɓa yi ba. Ka ci mutuncin annabi, ka gaya mabaƙaƙin maganganu ya rama, annabi bai taɓa yi ba. Allah ne yake da rama masa kawai. Illa an yunta haka shay'un min maharimillah. Kana son ka ga zafin Allah, ka ga zafin annabi, ka taɓa Allah to. To fa yantaqimu lillahi azza wa jalla, a nan zai fata fata da mutum dan Allah. Allah zai kare ka taɓa Allah, wallahi annabi zai fata fata da kai kowaye. Sai yasa shi ma Ubangiji kana taɓa annabi zai fata fata da kai. Wallahi har yau har gobe har tashin kiyama, duk wanda ya taɓa annabi Allah baya ƙyale shi. Duk iskancin da zaka yi na zanibi kai yi, kai ta shan giyarka da zinarka da luwaɗinka, kai ta tayi, baka dama wani haka mutu ka je can ya dage ka. Amma Allah kana taɓa janibin annabi yau Allah zai wulaƙanta ka. To haka annabi kana taɓa janibin Allah zai fata fata da kai. Wannan amana ce mala. Bari ku ji. Malam ya ce kai fa ma azama dumaninata, ya ce kai wannan nutsuwa malam ta ban mamaki ne girmanta, allati tash'uru biha zawja, wacce mace ake so ta rinka ji a ranta, hina ta'lamu, yayin da ta san anna zawjaha la yazlimu, mijinta baya zalunci. Sai idan Aisha da bakin ta ce mijinta baya zalunci, ta ce bai taɓa dukan ya mace ba. Irin wannan nutsuwar ake son ya mace ta rinka ji a jikinta, kai ba zalimi ba ne. Dan yau duk abin da za ta yi ma ba ka taɓa zagin ta ba, ba ka taɓa dukan ta ba. Amma a ce ɗar tana ji a ranta, ba ma kai ba ma wani ta zage ka, ta zage ka, ai tana jin ɗan ƙanƙanin abu za ta yi malam za ka gabza mata mari. To ba nutsuwa tare da ita. Wallahi ba ta samu miji wanda yake ainihin ba wanda zai sa mata nutsuwa ba. Amma ta rinka ji a ranta kai ba ka zalunci, yadda sai Aisha ta faɗa, annabi baya zalunci. Wala ya badishu, annabi baya dankar mutum haka kawai ba laifi. Bal yu'amiluha, annabi ta rinka jin a ranta, an gane, yana mata mu'amala ne bi rifiqin wa rahama, an gane, da tausasawa da tausayi da jin kai. Haka ba sai Aisha ta gwada mana, tunda ta ce tunda annabi yake bai taɓa dukan wani ba. Shi ne ta ƙara fayyatau, ta ƙara fayyatau, ta ce ya mace bai taɓa dukanta ba wala bawa. Haka tana da nutsuwa. Duk abin da suka yi wa annabi, ina da haƙuri malam, ina da haƙuri. Amma kaga akwai matar da yanzu ita ba ta da garanti, an gane, kaɗan za ta yi mai gidanta yanzu zai falla mata mari, sai da fau, kaga zalimi ne wannan, za ta nutsu? Ba nutsuwa tare da ita da wannan mai gidan nata mala. Wa zawjul aqilu, malam ya ce miji na gari la yaktafi, baya isuwa bi an yi wafira li zawjihi ma'akalan wa malbasan, wai kawai ya samar wa matarsa abinci, ya samar wa matarsa tufafi. Ai duk miji na gari, duk miji mai hankali ba nan kaɗai yake wadatarwa ba. Bal yushiruha bistiqa, duk miji na gari mala so yake rinka ji yadda matarsa ta rinka jin aminci, an gane, a ranta, fi hadaratihi, yayin da yake nan, wa giyabihi, yayin da baya nan. Haka ake so. Wannan shine miji na gari da zai rinka ji yadda matarsa, ya rinka sa matarsa ta rinka ji a ranta ita ba ta ga musu da mai gidanta yana nan baya nan, an gane, a natsa take. Yau mai gidanta yana cewa zai tafiya, wata billahi da zai tashi gaba gaba, saboda in ya tafi can zai iskanci ya kwaso mata cuta kuma, ko in ya je can ba garanti sai ta gano da aure. Ana ganewa, amma tana da garanti, an gane, irin yadda take da garanti a yasan da yake zaman gari, in yi tafiya ma hankalin ta kwance. Haka ake so in kai miji na gari ne ka sa mata ka ta rinka jin haka a ranta. Kuna gane karatun da kyau? Fa iza safarat, an gane ko, fa iza safarta, idan kai tafiya, ilma annat, ta rinka samun nutsuwa a ranta, annahu yasunuha, zai kare martabarta, wa yahfazuha, zai kiyaye ta. Amma ta rinka tunanin in dai ka tafi shikenan mutuncinta ya zube, ko wace ballaga zan mata ka za a kula ta, ka kwanta da ita malam, ka yi iskancin ka ka dawo, an gane, ba amana. Baka ji abin da yar bawan Allah nan ta faɗa ba?
Lokacin da ta tafi da shi wajen babanta, ta tafi da Annabi Musa wajen babanta, me ta ce? Ya abati ista'jirhu ko inna khayra man ista'jarta alqawiyyu al-amin. Kaji fa, ku ji fa, alqawiyyu al-amin ko kaji fa. Malam, duk maza mai siffa biyu suke so, mata suna son namiji mai siffa biyu. Alquwwa, yana da ƙarfin yadda zai je ya nema mala, ya rinka zuwa da ledoji a cikin lasar ta yi. Mata shi suka fi ƙauna. Na biyu al'amin, amintacce, an gane, ba alha'ini ba. Duk mata ba sa son alha'ini. Ta samu wannan nutsuwar a ranta, ta samu wannan nutsuwar, sai sa ta gaya mara, an gane. Ya ce aka kika san amintacce ne, aka kika san mai ƙarfi ne, mai ƙarfi ne saboda ya buɗe rijiyar nan shi kadai da hannu ɗaya, wajen mutum 40 ne suke kama ta su buɗe ta a ja ruwa, sun ja ruwan sun rufe sun tafi. Ya zo ya gansu a zaune, ya ganta a zaune, lafiya ke kuwa ya aka yi? Ta ce ai mu inna me inna ko inna abana ko wa abuna shaykhun kabirun mu la nasqi hatta yasdura ri'a'u. Sai duk sun gama sun tafi, kala kuma suke dan abin da aka dan zazzaba suka gama shanyewa, ba sa iya buɗewa, su ɗebo su sha, ya buɗe suka sha suka tafi. Sun maga sannan ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqirun. Shikenan Allah ya dawo da su. Ya ce abba mu je mu kirawo bawan Allah nan, kaji kaji kaji. Sai je ke kirawo shi. Da ta zo ta ce a haye shi ma ba saboda yana da ƙarfi, yana da amana. Jama'a, duk wanda duk matar, duk mijin da zaki aura, ki ƙoƙari ki tabbata yana da abubuwa guda biyu. Kuma kana da abubuwa guda biyu, shi mata suke so. Duk mutumin da bai da abubuwan nan guda biyu, wallahi mace ba ta ƙaunarsa. Kana da ƙarfi baka da amana, baka cika ba wallahi. Kullum a cikin ɗar take, saboda alha'i ne kai. Ta sani yanzu yanzu da mace ta yi ma magana shi kenan za ka kula ta, shi kenan wata ila ka je ka aika aika, ta sani. To wallahi ba aminci a tare da ita. Ba ka da ƙarfin da za ka lalubo mata abinci, an gane, ka fidda ita kunya malam. Ina ta ce ƙarƙarfa ne saboda rijiyar nan, amini ne saboda bai yadda ya sa ni a gaba malam. Kana ji, sai ya ce bari in shige gaba ki ringa gaya mun, saboda kada ta ringa tafiya ringa kallon bayanta, ba amintacce ba ne. Ke shige gaba ki nuna mun. Ana tafiya yana ɗan kallon bayanta, yana kallon bayanta malam, yana ɗan hawa da Allah. Annan kaga ba amana malam, ba amana. Tana tafi ta tubur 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 yana kallon ta, sai ce koma baya ki gaya mun nan zan dama zan haka aka zo. Lallai amintacce ne malam. Ana gane amintaccen mutum yayin da suka kaɗaita da shi da ya mace a tafiya ko a wani yanayi irin na kaɗaita, a nan ake gane mutumin arziki ne, a nan ta gane. To shine abin da sai Aisha take nunawa malam. Wa idza maridat, ya mace tana son ta samu mijin da yayin da ba ta da lafiya, ahassat, ita da kanta za ta fahimci anna qalbahu ma'aha, lalle zuciyarsa tana tare da shi, tana tare da ita. Qabala yadihi, kafin ya ɗora hannu ya ce ya jiki. Tana son ta fahimci zuciyarsa ya damu da ita, yana rikicewa, yana damuwa da rashin lafiyar tata, kafin hannunsa ya kawo kanta, ya ɗauke ta, ya tarere ta, ya taɓa ta, shashafa ta, ya ce ya jiki, ya jiki, ya jiki. Amma ina shi karin irin mutumin nan ne da ya la yulijil kaffa ko li ya'lama bassa. Daga cikin hadisan Ummu Zar'in aka ko ta faɗi irin wannan mijin, ta ce la yulijil kaffa li ya'lama bassa, ko kaɗan baya taɓa jikina ya ji damuwa ta a jiki. Za ka ji a kai ciwon nan ya dame ki, zazzaɓin nan ya dame ki. Ya zo ya taɓa jikinta li ya'lama bassa baya yi. In akala, an gane, ishtaffa, wa in baja'a iltaffa, aka ta ce idan ya kwanta ya koma can gefe guda malam, wai ba zai yadda su kwanta gado ɗaya ba, ba zai rungume ta ba. Idan kuma aka kawo abinci ana ci, in ya so zai cinye kayansa, ba zai rage mata ba. Ba sa son irin wannan. Kaɗan ci kaɗan ka ce ƙara shauran, ƙara shauran, ha sai mata ƙurmusu. An gane, ya bari tana ta can bacci ya ɗauke ta, sai ya tashi malam ya zuge jakar, ya ɗauko tsiransa, ya ringa ɗauka ɗaya bayan ɗaya, yana tauna a hankula, tauna a hankula, wai don kar ta ji. Billahi lazi shine sababin mutuwar wani auren. Ya zo ya shiga tarakarsa malam, an gane, ita kuma ta zo tana kwance, sai ta ji can ya tashi masa kakas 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 kamas kamas, sai ta ji kawai malam a cikin duhun dare bai kunna fitilawa ba, kawai.
Yana ta ɗan kokokos kokokos kokokos, tana kulle fitila ita kake tsire yake ci. Kai da ake so ku zauna da kai ta ku rinka ci, kafin kai loma ɗaya, ta loma biyu, ta loma uku, da ya kusa ƙara aka ce ƙarasa, a'a mai gida mu ci ƙarasa, haka suke so. Wallahi ta ce shine abin da ya bata mata rai. Da asuba yana bacci ta zo ta yi daɗi a ƙirji, shi kuma yana tashi malam ya gamza mata kutubo, saboda ya tashi a gigi ce. Wallahi shine sababin mutuwa auren. Awa da Allah malam, kurmusu ba kyau, ku daina kurmusu ya kuma Allah ya tsare. Jama'a, kuna gane karatun nan da kyau? Kalimatun minhu kafilatun, kai kalma mai daɗi da zai gaya mata ba ta da lafiya ta wadatar an taɗima inna kalbaha, zuciyarta ta nutsu. Shine kafilatun, kalimatun minhu, kalma mai daɗi daga bakinsa, kafilatun, ta wadatar an taɗima inna kalbaha, zuciyarta ta nutsu. Ina kalmar? Ya ce la ta khafi amaryata, uwar gidata, shakuwata, ki daina jin tsoro malam, ana ma ake ba, ina tare da ke fa, ina fa tare da ke. Lan yadurraki shay'un, ba fa wani abu da zai cutar da ke, bi izinin lahi, da izinin Allah, mutukar muna tare. Wannan kalmar kadai ne ta samu nutsuwa a rayuwa. Ringa yawan gaya mata wannan maganganun malam, wance ki kwantar da hankalinki, muna tare da ke fa, ina fa tare da ke, an gane, wallahi ba wani abu da zai cutar da ke har abada, muna tare da ke fa. Wannan kalmar ta wadatar. Fa ana bi Musa, ga dalili, ya ce an karɓo daga Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, anin nabiyyi, daga annabi sallallahu alaihi wasallama qala, annabi ya ce innal mu'mina lil mu'mini, kaga mu'mini ga dan uwansa mu'mini kalbun yani, to ya kuma ga matarka? So ake ka ɗau dan uwanka mu'mini ya zama a wajenka, kai mumini shi mumini, to ku haɗa kai ku zamo kalbun yani, kamar gini ne, ya shiddu ba'dahu ba'dan, da shashi ne yake ɗaure shashi. Ai gini, an gane, bulo ne yake ɗaure shashi da shashi. Za a ga ba a ma tattara bulo a jera a jere, ba a yi, a ginin ba zai zauna ba. Ba a ganin suna wannan sabawar su zakiyu? Ashe wannan sabawar ita ce take sa gini ya ɗore. Shine in sun sa bulo nan haka, ko suka sa nan bulo haka, sai a kawo ɗaya a sa a tsakiya, ba haka ake ba? Wannan bulon ƙwaya ɗaya shi yake ɗauro nan, yake ɗauro nan. Ko ka taɓa ganin gini kawai an jera bulo haka, an jera bulo nan haka, an jera bulo, kana danna shi zai faɗi? Wallahi kana sama hannu kawai ka danna shi zai faɗi. An gane? Wani ake ɗauka ya ɗaure guda biyun nan, sai a ƙara ɗaura wani, sai ya ɗaure biyu, sai haka ake yi. Sai wa shabbaka sabi'ahu, sai annabi ya haka ma, an gane ko? Sai ya haɗa hannayensa ya ce haka suke mumini da mumini, haka suke haɗuwa su manne don su dafa wa kansu, su taimaka wa kansu. To fa kana hadha fi umumil muslimina, wannan fa hadisin yana magana ne fa ga gaba ɗayan musulmai. Malam ya ce to fa zawjatu, matarka aula ita tafi cancanta an ta kuna mashdudatan ila zawjiha. Mace ita yafi cancanta ta zamo ita ma tana kulle da mijinta, mudma innatan, a ce ta samu nutsuwa bi himayatihi, saboda kare ta da yake yi, sakinatan, a ce ta samu nutsuwa ila jiwarihi, saboda zama da ta yi kusa da shi. Mu ƙarasa ko sai mu tashi ɗaya babu. Fal baitul ladhi taghmuruhu tamanina, malam ya ce kaga gidan da nutsuwa ta lulluɓe gidan, matarka ta nutsu da kai, ta san kai ba zalimi ba ne, kai ma ka nutsu da ita. Baitun sa'idun, malam gida ne da za a samu walwala a ciki, baiti ne mai arziki, baiti ne na kwanciyar hankali, gida ne na kwanciyar hankali, gida ne na nutsuwa malam. Wa in qalla maluhu, ko da ba su da kuɗi kuwa malam, ba a kuɗi ba ne nutsuwa take, kwanciyar hankali da samun nutsuwa wallahi ba a kuɗi yake ba. Wal baitul ladhi yafqudu al amana, ya ce gidan da ya rasa kwanciyar hankali da samun nutsuwa da samun amana, baitun muttaribun, gida ne wanda yake cikin tashin hankali, gida ne wanda a cikin firgici da tashin hankali yake. Wa in kasura rizquhu, wallahi duk arzikin gidan wanda ba amana, shi bai amince mata ba, yana tunanin yana fita duk inda ya je Abuja kafin ya dawo ina an gama da shi, ya ta hayince shi, shi ma in ya tafi can sai ya hayince ta. Wannan gidan ba kwanciyar hankali malam, duk kuɗin kuwa da yake gidan. Falyaj'al zawju, ana son mai gida ya mayar da ya sanya min ish'ari zawjihi bil amani, Jiyar da matarsa samun nutsuwa da kwanciyar hankali a zuciyarta, ta rinka jin nutsuwa, ta rinka jin nutsuwa da amana a zuciyarta. Ana son duk magidanci ya mai da wannan sa nutsuwar ga matarsa ibadatan, ya zama ibada ne gare shi, wa qurbatan, hanya ce da zai samu lada a wajen Allah, zai ƙara samun kusanci a wajen Allah. Idan ka ɗau abin ibada ka kullum za ka rinka yi, ba kullum ka rinka firgita matarka ba, har ma ya rinka ce mata, ke ina da kuɗin dubun ku da zan aura wallahi. Kai ka sani wannan kalmar tana tada hankalin mata, billahi ne ba daɗi suke ji ba. Ki sani ke wallahi ina da kuɗin dubun ku, yanzu yanzu na ga ma zan aure wata da biki, wallahi matarka ba ta so ka ba. Muna magana ne akan hanyoyin da soyayya za ta dore. Kullum ka ringa firgita ta da kana da kuɗi, menene menene. Ya hatasibu inda Allah, ya rinka neman, an gane, ladan hakan a wajen Allah. Fa yanzu lissakinatu, to sai ka ga nutsuwa tana sauka ala baitihi, a gidansa. Wa tadumul mawaddatu war rahmatu, sai ƙauna da tausayi ya dawwama a gidan. Kullum ya rinka jiyar da matarsa fa ita ce fa shalele, an gane, ita ce tankar da dubu, ita ce tankar da miliyan, an gane, daga kanta babu ƙari, an gane, daga kanta babu wata, an gane ko, eh, mutuka raba tsakanina da ke. To in tana jin wannan ranta, wallahi malam za ta samu nutsuwa, kuma ta rinka ganin alamar haka. Ina fata an gane ko, ta ga alamun hakan malam za ta samu nutsuwa, sai ga ta kwantar da hankalinta. Ko baka da kuɗi, Allah, ko baka da kuɗi za ga bulbul. Amma wancan firgicin da ake mata, ko da kuɗi ya kaga ba nutsuwa a tare da ita. Allah ka datar da mu. Za mu ɗora dan yayi babi babi, tunda ya ce sunanun ne, zai kawo mana wasu sunnoni na annabi da ya gwada mana, ya koya mana yadda soyayya take tabbata, yadda soyayya take ɗorewa. Yanzu ya kawo mana akalla guda biyu, ko ba haka ba ne ko? Mun yi biyu ko? To in Allah ya kaddara mana sati mai zuwa sai mu ɗora na uku, gashi can ma hadda na huɗu da shauransu, irin hanyoyin da za mu bi soyayya ta dawoma a gidan ainihin aure. Ina daga ciki shine mutum ya ainihin nuna wa matarsa shi fa ba zai yarbuwa da ita ba har abada. Sannan ya rinka jiyar da ita samun nutsuwa a ranta, ta rinka samun nutsuwa a ranta na cewa shi ba zalimi ba ne, shi amintacce ne, shi mutumin kirki ne. Ya Allah ka datar da mu, ya Allah ka jibinci lamarinmu, ya Allah ka gafarta mana, ka yafe mana, Allah ka faranta mana. Ya Ubangiji, muna roƙonka Allah, tsanani da kuncin da ya damu al'umma, wannan tsanani na ainihin wato shugabanni da suke da yake damun mu, zalunci da tashin hankali da burgici da muka shiga hususan arewa, Allah ka mana ɗauki. Zaɓe da zai, Allah ka ba mu ainihin wato shugabanni na gari. Allah kar ka yadda azzalimai su ƙara ci gaba da mulkin nan namu. Allah kar ka yadda azzalimai su ci gaba da mulkin nan namu. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma sabb alaina alkhayra sabban sabba ولا تجعل عيشنا كدا كدا. اللهم احسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.